Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 93. Washegari tun da asuba aka tura direba ya ɗauko su Nazili da Kiyan daga airport sabida tare dama suke dawowa. Wajejen 9 saura suka shigo gidan, fuskarsu duka babu mai walwala, barin ma da suka ga gidan ya cike da mutane. Wajen ƙarfe 10:30 Shukura ma ta dawo. Dukansu suka sauka a sashen su Hajiya Adada suka makalkale musu, ganin kamar su ne kawai za su iya taimakon su a kan lamarin canjin makarantarsu. Nazili ta fi kowa daga hankalinta saboda ita 'yar son high standard ce, ba ta son abin da zai sauke ta ƙasa ko ya mai da ita baya. Gwara ma Kiyan yana da babban dalilin sa na ƙin abin. Abin bai wani ɗara Shukura ba, ita dama ba a kai ta waje ba, so ta san dai in har Abuja za a mayar da su karatu duka, to ba zai wuce a kai su Dream University da ta fi so a rayuwarta ba, wato Turkish Nile University, NUN Abuja. Tun ba yau ba Shukura take bala'in son ta yi wannan university a ranta. Bayan isha'i Mufrad ya shigo cikin gidan tare da Aina'u, suka samu kusan kowa ya hallara a kan dining table za a ci abincin dare kenan. Kowa ya zauna wajen zamansa daidai, sai dai annurin da ke kan fuskokinsu ba kamar na kullum ba. Bari ma Hajiya Mama da ta saka fuskar roba ta mugun harɗe ranta a wajen saboda ƙin amsa gaisuwar Anti Laila da Sajiya Adada suka yi. Ita kan ma ko a jikinta tana zaune kusa da mahaifinta, wanda duk cikin falon babu wanda ya kai ta yin kama da shi. Nazili ta haɗa gabas da yamma, Shukura ta yi bala'in turmushe fuskarta tana jin ba daɗi a gida. Gashi dukan sun san ba su isa su yi wani kyakkyawan motsin rashin kunya ba saboda Mufrad yana nan, idanunsa kuma na kan kowa. A haka aka soma cin abincin lami lafiya. Hajiya Adada ce kawai take haɗiyar nata da ƙyar tsabar ɓacin rai da kuma maƙudan maganganun da ta taro a cikin cikinta, wanda jira kawai take a taɓo ta ta kunce musu shi a wajen. Bayan an kammala cin abincin, Hajiya Mama ta kira Zulai wanda suka taho a tare da Uwani. A gaban kowa da kowa ta nuna ta matsayin wacce za ta na koya masu Shukura aikin kicin, wanda hakan ya yi sanadiyar tsoma bakin Hajiya Adada ta fara faɗa tana surutu. Ta ce, yara sun zo hutu a ce kuma za a tura su kicin, ita bata ga dalilin da za a tura su kicin ba. Hajiya Mama ta bushe idonta cikin amsa ta maganar da ba su son ji ɗin shi ta feɗe musu shi tas daga farko har ƙarshe cikin musu faɗa ta ce musu kowa ya dawo gidan kenan, kuma da sun ƙi da sun so Anu ma 'yar gidan nan ce. Ai kuwa Hajiya Adada ta haukace a gidan, ta ce sam ba ta yarda da wannan tsarin ba tunda daga farko aka fara magana. Wuta-wuta fada-fada kowa baya son ya ja a kan bakansa a cikinsu. Yaran kuwa sai matse ruwan hawaye yake sabida yadda Hajiya Mama ta ɗau zafi sosai. Tashin hankalin tsofin ya zamto kamar da ɓoyayyar ƙiyayya da kuma gaba. Da ƙyar ya shirya shiga cikin lamarin ya raba aka bar Nazili a makarantarta. Hajiya Adada aka dawo da Shukura Abuja. Kamar yadda Hajiya Mama ta ce, Kiyan kam dama yana ƙarshe ne, so ba a damu sosai wajen ƙin karɓar uzurinsa ba. Hajiya Mama ta yi fushi sosai da irin abin da suka dinga cewa a fili suna buga ƙirjin cewa ba a isa a mulke su a cikin gidan Zaidu ba. Hajiya Mama ba ta ja da su ba, amma sosai ta tanadi fito na fito a cikin ranta, tun daga nan ta ƙudiri takun saƙa tsakaninsu. Nan take Hajiya Mama ta ɗauke wa kowa wuta, har jikokinta ma ba ta sarara musu ba, ta gindaya sharɗanta ta a gidan. Ta hana zancen yawon zuwa wani shopping ko da yaushe, ta kuma saka tsatstsauran doka a kan sha'anin addini, ta ce kuma dole ne kowa ya bi.
Duk Mufrad na lura da ƙannensa da suke jin ko don yau an karɓa musu baki sun samu abin da suke so, suke ganin nan gaba ba zai casa su in sun yi kuskure ba. Haka aka raba daren, Nazili da su Shukura suka zame suka koma sashen Hajiya Adada. Tsabar gulma da son jin ƙwaƙwaf ya sa Aina'u ta shiga cikinsu tana jin duk wani abin da ake kitsawa. Babu kunya tsofin suke zuga su indirectly da wasu irin munanan kalamai wanda yake cusa musu ra'ayin su ƙauracewa Anti Laila, cewar Hajiya Adada ita ba addansu, cewa ita ba 'yar uwarsu ba ce, kuma ko da an karɓe ta a nan gidan su dai ba za su taɓa haɗa jininsu da shegiya 'yar matsafiya ba. Gaba ɗaya laifin ƙaddarar ta bi ta jingina a jikinta tana mai zuga yaran da wani irin siga mara amfani. Tuni su kuwa suka hau kai suka zauna daram. Duk burgarsu da suka ga an karɓa musu 'yancin yin karatu, ita kanta Shukura ce mata suka yi kar ta ji komai, a yunibasitin da take so ɗin kawai za a saka su, su kuwa sun ɗauka duk gata kawai ake musu. Fannin Hajiya Mama kuwa tunda aka bar wajen bata ce ma kowa uffam ba. Anti Farisa ce take tare da Anti Anu suna ɗan ɗebewa junansu kewa, bari ma da Anti Lailan take nan ta saki jikinta sosai kuma take nan nan da yara. Sai da wajen 10 ya wuce Aina'u ta bar sashen ta samu Mufi har ya yi bacci. Kwanciyarta ta ci gaba da chat ɗinta da Zara, tana ce ma Zaran ana gulmi a gidansu, ita ma gobe ko ya ce su koma gidansa za ta ƙi sabida ba ta son a yi dirama babu ita. Fannin su Rufaida kuwa rayuwarsu suke yi a gidan Dr. Mera mai daɗi da ban nishaɗi. Tunda suka zo a kullum suke zuwa agency ana musu physical screening ɗinsu wanda yake mataki-mataki. Haka ne kawai ya hana su zuwa gidan Hajiya Mama duk da ma rabin hankalinsu na wajen. Washegari da safe Mufrad ya farka jikinsa bai masa wani daɗi ba, ya tashi Aina'u kamar yadda ya saba amma ta ƙi tashi. Ƙarshe da ta fahimci nufinsa sai ta kawo masa complain cewa al'adarta ne ya zo. Mutumin ka da bai da haƙuri a hakan sai da ya sa ta relieving ɗin shi. Yanzu kwata-kwata ba ta cika yin sun komai da shi ba, tana shan wani maganin da zai ƙara jikinta yarinta. Kuma mai likitar ta ya riga ya faɗa mata. Yawan kasancewa da take da mijinta zai kawo mata tsufa. Yanzu haka ta fi so kawai ta dinga samun hutu tana bijire mai sabida ta san ta fi buƙatar jikinta a yanzu. Yanayin wankan tsarki ya saka jallabiyarsa ya nufi masallaci, ya samu an cika an tada sahu ya bi su aka kammala da shi. Da shi da mahaifin shi ne suka rage. Kiyan ya shiga cikin gidan ya sami dukan 'yan uwan shi a main hall sun idar da sallah kenan sun zazzauna inda suke karatu. Kowaccensu ta turmushe fuska saboda ba su isa su yi wani raini wa Anti Farisa ba, don ita aka turo ta zo ta tashe su sallar asuba. Kiyan yana shigowa wajen ya ce musu kowa ta ɗauko Ƙur'aninta su yi sauka kafin ketowa alfijir. Da suka ƙudura ransu cewa za su faɗa Hajiya da musamman ma Shukura da take jin kamar ba za ta iya jure yin sallah a kan lokaci da karatun Alƙur'ani kowane safiya ba. Da can kuma irin rayuwar da suke yi kenan. Amma da shike maganganun su Hajiya Adadan ya fara yin tasiri a kansu, yanzu suke jin ko me ma ba za su na yi ba. Dab sun ɗauko Ƙur'ani za su buɗe sai ga sallama da natsatsiyar murya. Anti Ani ce ta shigo sanye da dogon hijabi peach colour ya rufe kirif daga sama har ƙasa. Suna haɗa ido da Kiyan ya ɗauke kansa yana ɗan duba Alƙur'anin da ke gaban shi. Shukura da Nazilu kuwa sai kallonta suke yi, suka ƙure ta da ido ba tare da sun ce mata uffam ba. Kamar Anti Farisa za ta yi musu magana sai ta yi shiru ta ci gaba da abin da take yi. Kiran mijinta a waya ya saka ta tashi cikin gaggawa ta yi waje. Ta da sallah Anti Ani ta yi dab da inda Shukura ta zauna. Su ba su fara karatun ba, ba su kuma ce uffam ba, suka tsira mata ido. Kiyan ne kadai bai ƙara ɗago kanshi ba.
Tana yin sujjada cikin tsaurin ido rashin kunya Shukura ta ja wani arnan tsaki ta ce kamar karya. Tana nufin Anta Anu ta yi irin sujjadar karnuka amma yadda ta yi faɗa ne. Yanayin zagi. A hankali Kiyan ya ɗago ya harare ta ta turo mai baki. Anta Anu bata goda ba ta ci gaba da sallarta. A raka na ƙarshe na Zalima ta kwaɓa baki dafa Anta Anu tana ɗagowa daga sujjada ta ce ai karya ce ma. Da sauri Kiyan ya riƙe bakin shi zai yi magana ya ga Anta Anun ta miƙe tsaye cikin wani irin yanayi. Wani irin haɗe ranta tai tana kallon su da ɓacin rai ta ce me kika ce? Shiru Nazirul ta yi ta haɗe ranta cikin yanayin raini bata ce uffam ba. Shukura ce ta miƙe tsaye cikin yanayin iyayi tana jujjuya kai ta ce na faɗa. Tun bata ƙarasa ba ta ji wani saukar mari an wanka mata akan fuskarta. Anta Anu ta faɗa baki da hankali cikin zara ido ta ce ke aka gaya miki nisa rikici? A gigice Shukura ta riƙe wajen marin saboda bata iya tsayawa daidai ba. Nazili ta miƙe a hatsali. Me yasa kika dake ta? Dan kawai an faɗa miki gaskiya? Bakinta ta ji an kama an kai masa maka mai ƙarfi. Ihu ta tare da riƙe wajen. Nan gaba duk wani daga cikin ku ya sake min rashin kunya za ku ga abin da zan muku. Cike da ɓacin rai Shukura ta sa kuka mai ƙarfi. Ke ba 'yar uwanmu ba ce kuma ba za ki taɓa zama ba. Tsaye Kiyan ya miƙe cikin daka musu tsawa ya ce, wai ba ku da hankali ne? Ba ku da tarbiyya ko? Wani asalallen tsaki Nazili ta ja ta waje fu kamar za ta bangaje Anta Anun. Shi ma Shukuran ma ta bayan ta su kai ƙara wajen Hajiya Adada. Haƙuri Kiyan ya bata duk da ma bata yi tsammanin haka ba. Shi ɗin ma nasiha ta yi mishi wanda ya shige jikin shi sannan ta wuce ta yi tafiyar ta ta bar shi a wajen shi kaɗai. Shi ko kaɗan baya goyon bayan raina na gaba da shi, yadda su Nazili suka je suka haɗa magana haka shi ma ya je ya warware a gaban Hajiya Mama. Ƙarfe 9 saura kowa ya sako falo cikin shigarsa ta kece raini na alfarma. Duk cikin mazajen gidan Mufrad ne kawai yau ya saka ƙananan kaya. Sauran kowa ya fito cikin yadinsa mai kyau da tsada. Nazili ta saka straight gown na atamfa peach color. Shukura kuma ta saka wata riga da siket ɗinki mai hawa-hawa, ɗinkin ba ƙaramin dacewa da ita yi ba. Anti Farisa da mom ɗinta kusan shigarsu iri ɗaya, dukansu a baya suka saka. Anti Laila ce ta saka riga da zani mai kyau wanda ya daɗa nuna girmanta a fili. Tana zama a kan tebul ɗin Mufrad ya gyara murya ya soma gaishe ta. Haka kawai ta ji ya soma burge ta. Tunda ya gaishe ta ta ga kowa cikin ƙannensa suna gaishe ta. Daga gani ta san ba sai an faɗa mata ba, ba ƙaramin shayinsa suke yi ba. Yadda ta yi tsammani waɗannan tsofaffin ko kula ta ba su yi ba. Zulai ce yau take ƙoƙarin serving ɗinsu abinci. Hajiya da ta haɗe rai. Ta ce kar ta saka mata, ta amshi spoon ta hausawa da kanta. Sannan ta ba da spoon ɗin. Jikin Zulai ya sanyi sabida ƙyamar da suke nuna mata. Sai da ta kai daidai filet ɗin Shukura tana zuba da gangan yarinyar ta yi yunƙuri ta tunkuɗar da abincin akan kafarta. Maimakon Zulai da abin ya kwaɓe mata a jiki ta yi ƙara, Shukura ce ta yi Hajiya Goggo ta samu na masifa tana zaginta. Sosai Zulai ta ji ba daɗi a ranta har ta je kicin tana matsar ƙwalla a ɓoye. Ana fara cin abinci Hajiya Adada ta kawo buƙatar Shukura wa Yashek na batun saka ta a Turkish Nil. Gudun fitina ya sa Yashek ya ce babu ruwan shi, Mufrad za su tunkara. Jiyowa ta ta kalle shi sannan ta maimaita masa maganar. Shiru tukun yana lura da idanun Shukura da suka gama rikirkicewa da tsoron jin an ce shi za a tuntuɓa. Dama can can shi in aka ishe shi da surutu to fa ya gama cin abincinsa kenan. Yana kuwa miƙewa tsaye ce Shukura ta zo ta same shi a ɗaki don sosai dama yake targeting ɗinsu saboda wani sabon raini da ya ga sun tsiro da shi kwana biyun nan. Tana samun shi a ɗakin ya tsiye ta da tambayoyi, tsabar tsoron shi da take ji ya sa ta gaya mishi gaskiyar cewa ita ce ta ce lallai a kai ta nan ɗin, ba wai zaɓin Hajiya Adada ba ne. Tsawa ya dinga daka mata cikin gaya mata baƙaƙen maganganu, a ƙarshe ya ce ta Ta je ta ce ya ce ba zai saka ta a nan ɗin ba. Ai kuwa da kuka ta fito ta same su kamar wacce aka buge ta. Hajiya Jasmine ta ce ba za a tursasa Mufrad ba, ta je ta ci gaba da roƙonsa, in ya amince mata to su ma za su bar ta. Haka ta yi ta jigila a ƙofar ɗakin shi tana roƙo, da ƙyar sai da Anty Farisa ta saka baki sannan ya saurara mata. Ya rubuta mata aptitude test kuma direct kwamfutarsa za a yi submitting amsa ɗin, ya ce sai ta ci rabin test ɗin zai biya mata kuɗin makarantar. Kanta sosai zafi, gashi ta san in har ba ta yi da kanta ba wani sabon case ne na daban. Haka ta yanke ta shafe ta rubuta test ɗin ta tura mishi akan washe gari da safen ya dawo daga passing out na yaransu zai zo ya duba ya ga me ta ci. Gaba ɗaya daren yau baya nan, suna can wajen hidimarsu da abokan aikinsa. Washe gari tun ƙarfe 8 su Malak suka kammala shirin su tas da niyyar za su taho domin su wuni a wajen Hajiya Mama tun da gobe ne komawarsu Kano. Daga su sai direba aka kasa gidan. Yau wani irin wankan kece raini kowaccensu ta yi tana baza sassanyen ƙamshi. Malak ta saka wani haɗaɗɗen yellow color gown mai blue shoulder, ta yi rolling da golden bell. Rufaida kuma ta saka French gown dark colour ce mai kyau. Samu suka yi babu kuwa a ɓangaren Hajiya Maman, hakan ya sa Zulai ta yi musu jagora zuwa can main house. Daga cikin falon daga Hajiya Adada ne sai Nazili da kuma Shukura, lokacin har sun gama yin gulmar su kenan suna zazzaune. Hajiya Mama na yin sallama a cikin falon duka suka juyo suka bi kansu da ido. A take Hajiya Adada ta miƙe tsaye, burinta kawai ta tambayi Hajiya Mama ta ji batun gaskiyar lamarin Rufaida, don ita kan bata gama amincewa cewa itan bace. A take Rufaida ta ji bugun zuciyarta na ƙaruwa, rage saurin tafiyarta ta yi ta da tana taka a hankali, ƙirjinta na bugawa da mugun ƙarfi. Addu'a ta fara yi a cikin ranta sannan suka ƙaraso cikin falon ta nemi waje ta zauna a ɗofane. Shi kuwa tun daga kan matattakalan da suke takawar yake hango kyakkyawar fuskarta wanda a kullum yake saurin ɗaukar hankalinsa. Zuciyarsa na tsere wajen bugawar, numfashinsa da yake shaƙa ya ji yana sauya da wani irin mayataccen ƙamshin turaren da ya san ba daga jikin matarsa da ta nanike a gefensa yake shaƙowa ba. Fuskar shi a mugun ɗaure ya ƙaraso cikin falon da ‘yar sallama a bakin shi, idonsa tamkar baya kallon kowa. Sai dai shi kaɗansa da zuciyarsa ya san irin kallon da yake aika ma Rufaida. Ya duba ya ga kanta na can ƙasa da alamar ba za ta iya kallon direction ɗin da yake ba. Shi ma ji yake kamar akwai wani abu da yake yawan fuskarsa wanda duk haɗuwarsa da ita sai ya ji abin ya hana zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa samun nutsuwa. Tana ji duka ƙannensa suka hau gaishe shi cikin girmamawa yana amsa a daƙile, duk hankalinsa na kanta yana satar kallonta. Ganin ta ƙi ta ɗago kai da shi da matarsa Aina'u suka zauna a kujera ɗaya sai sheƙar ƙamshi take tana hura hanci tana amsa sinazili cikin tsabar rainin hankali saboda ta nuna isa. Irin gata matar wansu da suke mutuwar shayi ɗin yana zama ita ma ta bi shi ta zauna dab da shi har kamar za su haɗe kafaɗa. Hajiya Ada da kowa ta ɗauke kanta a kansu ganin Aina'u tana wani abu tamkar wacce ta rasa mafaɗi. Jiyo Hajiya Ada da ta yi a bazata ta ce ma Hajiya Mama Asiya, dama shi wannan ce 'yar da ake ta magana kwanaki a kan kes ɗinta na kisa. Da mugun sauri Rufaida ta ɗago kanta a yayin da kowa da ke cikin falon ya ƙara binta da ido. Ta yi saurin ɗauke kanta ta sauke shi can ƙasa, ƙirjinta na bugawa sosai. Take Hajiya Mama ta haɗe rai a zafafa ta amsa maganar ta ce, Ada da ban gane me yake nufi ba, kamar ya zaki min wannan tambayar bacin na gaya muku wace ce ita. Hajiya Ada da bata kula ta ba Shukura ta kalla ta ce, Ba ita ce ta kashe mijinta ba. Ba ita ce ta kashe mijinta ba, ina so kawai na tabbatar ne.
Tun kan Shukura ta amsa Mufrad ya miƙe tsaye cikin ɓalla mata wani irin wawan kallo. Shiru tai ta koma ta baya a hankali ta zame ta bar cikin falon. Sai ga Nazili ta gyaɗa mata kai daga can nesa. Hajiya Mama da ke lura da su ta ce, "To me akan kuke wani noƙe-noƙe? Wato ke ma Nazalar da ke ko? To in an yi confirming ɗin sai me? ‘Yar jikata za ku samun a gaba kuna gulmarta a idonta? Ni dai karin ƙara jin wani ya tada mana wani maganar da ya wuce a nan wajen, in ba haka ba kuwa ranki ne zai mugun ɓaci." Hajiya Adada ta taɓa bakinta daga nan bata ƙara cewa komi ba. Sai ga siya Sheikh sun shigo wajen tare da Hajiya Jasmine. Jin kaɗan sai ga Uwani da Zulai da tarurrukan abinci. Hajiya ta kalli Rufaida da ta san ba jin daɗin wajen take ba cikin harshen yare ta ce, "Je ki kira su Malak yanzun nan." Amsawa ta yi ladabce cikin sanyin murya ta sabule ta gefen shi ta haura sama. Bin inda ta yi da kallo a sace don kwata-kwata bai ji daɗin abubuwan da ya afku yanzu ba. Yana ɗauke idanunsa a kanta suka ci karo carab da Aina'u. Aina'u da tuntuni har ta ji a ranta ta tsani yarinyar. Ɗauke kansa ya cikin sauri ita ma ta basar tana mai ci gaba da abin da yake gabanta da wayarta a hannunta. Cewa nan za mu dakata sai nan gaban insha Allah. Bisalam mu kwana lafiya.